Aƙalla gwamnoni 13 ne ke sauraron sakamakon shari'a a kotun koli biyo bayan zaɓukan da aka gudanar na gwamnoni a jihohin Najeriya. Makomar gwamnonin ta ta'allaka ne kacokan kan sakamakon shari'ar da kotun koli za ta yanke a nan gaba. Jihohin da abin ya shafa waɗanda suka ɗaukaka ƙara dangane da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda ya baiwa jam'iyyun da suke adawa da su nasara biyo bayan zaɓen ranar 18 ga watan Maris da ya gabata a shekarar 2023 sun hada da jihar Kano da jihar Plateau da jihar Abia da jihar Delta da Cross River da ma jihar Rivers da jihar Lagos da Sokoto da Nasarawa da Benue da Akwa Ibom da Taraba da kuma jihar Bauchi. Tawagar lauyoyin da ke kare wasu daga cikin ɓangarorin da abin ya shafa su ne suka shigar da ƙara gaban kotun koli, suna ƙalubalantar hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi, yayin da wasu suka sha alwashin garzayawa kotun kolin a nan gaba. A wannan dambarwa, shari'ar jihar Kano ce ta fi ɗaukar hankali, wadda kotun farko ta ƙwacewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara, inda ta kuma damƙawa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Hukuncin da kotun ta yi ya kawo zazzafar muhawara tsakanin 'yan Najeriya, inda jihar Kano aka yi jungun-jungun biyo bayan yanke hukuncin da kotun ta yi. A iya cewa hukuncin ya zo da bazata, kasancewar ba kasafai ake ganin kotu ta yanke hukunci ta kuma kwacewa gwamna mai ci ba. To amma kwatsam sai kotun da ke sauraron kararrakin zaɓe a Kano, wato tribunal, ta ƙwace nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da soke ƙuri'u sama da 160,000, inda kotun ta ce ƙuri'un ba su da stamfi, ba su kuma da kwanan wata da kuma sa hannu na jami'an zaɓe. Wannan mataki shine ya sanya Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyarsa ta NNPP suka garzaya kotun ɗaukaka ƙara. A nan ma dai an sake kwatawa, inda kotun ta ɗaukaka ƙara ta ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ma ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Wannan mataki ya sake dugunzuma magoya bayan jam'iyyar NNPP, abin da ya sa kusan dukkaninsu suka sake komawa ga Allah biyo bayan yanke wannan hukunci, inda suka yi ta shirya taron addu'o'i, yayin da a wancan ɓangare jam'iyyar APC ke murna na samun nasara har mataki biyu, inda magoya baya na jam'iyyar ta APC suka fara jiwo ƙanshin shiga fadar gwamnatin Kano, kasancewar mataki ɗaya ne, wato kotun koli, ya rage musu domin kujerar ta tabbata. To amma kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya ɗaukaka ƙara. To sai dai kafin ɗaukaka ƙarar tasa, hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke ya zo da wani ruɗani, wanda bayan fitar da sahihin kwafi aka samu hukunce-hukunce masu cin karo da juna a wasu sadarori na hukuncin da kotun ɗaukaka ƙaran ta yanke. Da fari dai hukuncin ya ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya nasara, to amma biyo bayan fitowar takaddun sai kuma aka samu wani ɓangare na cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya nasara, kuma an yi watsi da hukuncin kotun tribunal wadda ta baiwa Nasiru Yusuf Gawuna nasara. Hakan ya sake kawo zazzafar muhawara a sassan Najeriya, inda hankula suka karkata kan fannin shari'a, yayin da wasu ke ɗaukar wannan kwan gaba kwan baya a matsayin kuskure, wasu kuwa sun ta ɗaukar al'amarin a matsayin tamkar sakaci. To amma daga bisani kotun ɗaukar ƙara ta ce kuskure ne aka yi, kuma ta buƙaci lauyoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf da su dawo da wancan hukunci domin dai a gyara kuskuren da aka yi. To amma sai dai wanda yake jagorantar tawagar lauyoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aikewa da kotun ɗaukaka ƙara wata wasiƙa da ke ayyana cewar wa'adin da aka sanya wa kotun ta ɗaukaka ƙara ya ƙare, kuma tuni sun shigar da ƙara a kotun ƙolin Najeriya wadda ake ganin ita ce za ta raba gardama. To a halin yanzu dai tuni kallo ya koma sama dangane da batun shari'ar ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna, wato na jam'iyyun NNPP da kuma APC. A baya-bayan nan dai wasu bayanai na cewar da akwai yiwuwar a iya samun sasanci tsakanin ɓangarorin jam'iyyun adawar domin dai ganin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗora daga inda ya tsaya a mulki. To amma sai dai masu riƙe da nasara a kotu a ɓangaren jam'iyyar APC sun ce batun sulhu suna maraba da shi, amma kuma nasarar da suka samu mutuka raba, domin dai suna fatan ganin kotun koli ta sake tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya yi nasara kuma zai ɗora da mulkin Kano har zuwa ƙarewar wa'adin shi. Dukkanin hankula a yanzu sun karkata kan hukuncin da kotun koli za ta yanke, yayin da magoya bayan jam'iyyar NNPP ke fatan ganin cewar sun samu nasara a kotun a karan farko, duba da cewar karo biyu ba samu nasara ba. Su kuwa 'ya'yan jam'iyyar APC gani suke saura kiris, inda suke ayyana cewar Gawuna is coming. Baya ga jihar Kano, waɗannan jihohi na Plateau da Abia da Delta da Cross River da jihar Rivers da Lagos da Sokoto da Nasarawa da Benue da Akwa Ibom da jihar Taraba da ma jihar Bauchi Dukkaninsu a nan ma an zuba idanu ana dakon ganin yadda za ta kaya a sakamakon shari'ar da kotun koli za ta yanke a nan gaba. A iya cewa wannan dambarwar shari'a ana ganin tuni ta sanya aka fara tattaunawa a wani mataki na shirye-shirye domin ganin yadda za ta kaya a zaɓen 2027, domin ana ganin tamkar batun shari'un zaɓen na neman janyo batun yaƙin neman zaɓen 2027 a fara shi tun daga shekarar 2023 da muke ciki.